Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Allah bai takardar na bashi hannu da hannu da kuɗin na haɗa na bashi, amma jikin nasa da sauƙi, daga alamun zai samu ya warke.
Dakta, ina da magana fa. Lafiya ta ƙalau fa, ba inda yake min ciwo.
Kana nufin lafiyar ka ƙalau, babu abin da yake damun ka?
Eh, haka nake nufi, ba abin da yake damuna. Ko lokacin da aka kawo ni asibitin nan ma ina cikin hayyacina. Asali ma da gangan na yanke jiki na faɗi.
Amma me ribar ka da ka aikata wannan abu?
Saboda ba na son aikin da nake a kamfani ne, so nake a kore ni.
Me ribar ka idan an kore ka daga wajen aiki?
Dakta, ni marubuci ne. Aƙalla na wallafa littafi sun kai guda huɗu. Ban sani ba ko ka taɓa cin karo da littattafai na? Sunana Sadiq Marubuci.
Ina jin labarinka sama-sama, amma ban taɓa karanta littafinka ba sakamakon bana karanta littattafan Hausa.
Ina da makaranta littafi na da yawa a cikin ƙasar nan har ma da wajen ƙasar. Kuma burina shine in ci gaba da rubuce-rubucen da nake har Allah zai kai ni wani matakin da zan wuce wannan.
Za ka iya cimma burinka ko da a ce baka aikata haka ba.
Akwai abin da zai dakatar da ni mana.
To menene zai dakatar da kai?
Tambayar ba menene ba, wane ne za ka ce?
To wane ne?
Mahaifina. Duk duniya ba abin da ya tsana face irin wannan sana'a tawa ta rubutu. Babu yanda bai ba domin ganin ya dakatar da ni wannan rubuce-rubucen da nake. To amma duk abin da yake so na yi ba zan iya ba saboda ba su nake sha'awa ba.
To ka sani in dai ta wannan hanya za ka ɓullo, matsalar ka ba ta zo ƙarshe ba. Ba ka tunanin mahaifinka zai iya nemo ma wani aikin da ya fi wannan wahala?
Eh, na san da wannan matsalar, shi yasa nake neman taimakonka.
Taimako na kuma? Ta yaya zan iya taimaka ma?
Barista, abin da nake so da kai, ka guji duk wani abu da zai zubar maka da mutunci. Saboda ya kamata ku dinga gaya wa waɗanda kuke karewa gaskiyar shari'ar da za ta yiwu da wanda ba za ta yiwu ba.
Wallahi tallahi ana gaya musu. Ai ba za su gane ba ne. Idan ka gaya musu desperation ɗin nan shine matsalar su. In ma ka faɗa mutum tun da yana da buƙata yana ganin cewa buƙatar sa yake so ta biya. Wallahi ko ka faɗa ba za su ji ba. Shine matsalar mu da su. Amma ana gaya musu.
Ka fa san alƙalin nan fa yana da wuyar sha'ani.
Of course na sani. Wallahi na sani. Shine ai dalilin da yasa na neme ka. Na san kai kana da alfarma a gurinsa. Saboda na yi imanin cewa za ka taimake ni.
Yanzu kai me kake so a roƙi alƙali ya muku?
Abin da nake so, so nake a zama da za a yi na gaba na kotu. A yi mana sassauci.
To, idan sassauci kuke so, wataƙila zai iya yin wani abu a kai. Amma idan har uzurinku ya fi ƙarfin wannan, bana tunanin abin zai yiwu.
A yi mana sassauci. A yi mana sassauci da Allah.
Ba komai. Zan yi magana da alƙalin. Insha Allahu za a yi nasara.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Sai kuma ɗan abin da za a bayar.
Kar ka damu, ai ku kes ɗinku babba ne. Miliyan 100 za ku bayar.
Awa Broski, to ina muka ga kuɗin? Wallahi babu.
Ku fa manya ne fa.
Ka fa san mun sha wahala. Yanzu babu kuɗi. Kai, kai, kai.
Barista, ni na san har yanzu ba ku yi laushi ba. Kuɗi suna nan aji. Kai.
Kai, maganar gaskiya fa ba wani kuɗi. Abin da za a bayar, ka san ni da kai ba wani ɓoye-ɓoye.
Eh?
Miliyan 5 za a bayar.
To, yanzu yaushe za a samu kuɗaɗen?
Yawwa, alhamdulillah. Abin da za sanda za a biya zan kira ka, I will let you know.
Kai.
Kar ka damu.
Barista, ka fiye wayo da yawa fa.
To shikenan, yanzu ko so kake in ma transfer yanzu su shiga miliyan 5 ɗin ko a kawo cash, wanne ka fi so?
Kai, wayanka ya cika yawa wallahi.
Kai Allah.
Wato kai ba dama ɓanɓare ku kenan.
A'a, sai in turo.
Kai shi kenan yanzu.
Kaga EFCC suna
A likita, ka ce in zo za mu tattauna wata magana da kai dangane da yaro na Sadiq. Shi yasa hankali na kasa kwanciya. Dole sai na zo na ganka.
Eh, haka ne. Mun gama gwaje-gwajen da za mu yi, mun gano larurar da take damun ɗanka.
To, menene kuma?
A dalilin faɗuwar da ya yi, ya samu lahani a lakarsa, ba zai iya aikin ƙarfi ba.
Ba zai iya wani aikin ƙarfi ba kwata-kwata?
Tabbas idan har kuka matsa masa, ba zai taɓa samun sauƙi ba, sai dai ku yi ta kai kawo a wannan asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To don haka sai ku kiyaye. Wannan ne dalilin da ya sa na kira ka domin na sanar da kai.
Likita, magana gaskiya da zan gaya maka shine ka gani ƙarfi na ya riga ya ƙare. Ba ma zan iya kula da kaina ba balle a ce zan kula da wannan yaran nan. Saboda haka yanzu babu wata hikima gidan da za a yi?
Akwai hikimar da za a yi, amma kar ku takura masa ya wani aikin ƙarfi, leburanci ko kuma makamancin haka. Sai dai in karatu da rubutu shi kaɗai ne aikin da zai iya yi wanda bai tayar mar da larurarsa ba.
To amma fi sibillahi likita, ina da wannan shimfiɗe ɗin yaro a zaune a gida. Sai dai in gan shi kawai, ba zai wani aikin ƙarfi ba. Ai ka san wannan akwai matsala.
To ai larura ce.
Ba wata hikima da za a yi kenan yanzu yaron nan ya yi ko ƙaƙa ya ɗan taɓa?
Babu wata hikima, wannan rubutu da karatu shi kaɗai ne mafita.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaka.
Amin.
Rana ya zamto naka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barista, gashi nan.
Yawa.
Amma ka kula da time da Allah.
Alhaji.
Barista, dama kai ne?
Ni ne wallahi Alhaji, ya aka ji da haƙuri?
Mun gode Allah. Zama a nan kam sai haƙuri.
I can see. Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Alhaji, ina son magana da kai.
Ina jin ka, barista.
Akwai ƙungiyar abokanai na, colleagues ɗina, sun yi alƙawari suna so su taimaka mini. Me zai hana mu ɗaukaka ƙara mu yi appeal? Ina kyautata zaton idan mun yi appeal, wataƙila za mu yi nasara a kotu ta gaba.
Ina barista?
Ga ni Alhaji.
Batun maganar ɗaukaka ƙarar nan ka dakatar da ita tukuna a yanzu.
Alhaji, ai ba mu da isasshen lokaci. Idan ba mu yi sauri mun ɗaukaka ƙara ba, ai lokaci zai ƙure.
Barista, ko da lokaci ya ƙure babu matsala. Waɗanda za su yi mana babban appeal suna nan sun sauka.
Ai ban fuskance ka ba Alhaji. Ka ɗauko wani SAN ne wanda zai tsaya a game da wannan kes ɗin?
Barista, a wannan gaɓar da nake ciki, idan na gaya maka cewar na dogara da jami'an tsaro ko maganar wata kotu, na tabbatar maka da cewar to na yaudare ku kuma na yaudare kaina.
To Alhaji, wace irin magana kake? Idan kotu ko jami'an tsaro ba su taimake ka ba, waye zai taimake ka? Kar fa ka manta cewa hukuncin kisa ne a kanka. Me yasa kake irin wannan?
Ina sane da cewar hukuncin kisa ne A rataye a wuyana. Amma abin da nake so ka sani barista, shi ajali lokaci ne, kuma duk gaggawa mai gaggawa sai lokacin da Allah ya so karɓar ranka, domin rayuwarmu da rashinta da a hannunsa take. Barista, kar fa ka manta ko ina akwai Allah.
Bismillah.
Hello? Dadi ne ɗan Alhaji.
Eh, na gane. Kana ina?
Barista ne ya ce in kira ka. Za ka faɗa min inda kake. Zan zo in same ka.
Ok, to ba damuwa. Yanzu zan fita, ka mu haɗu da kai a bayan asibiti. Idan ka zo za ka ga dark blue golf 3. Idan ma ka riga ni zuwa, sai ka jira nan a gurin.
Ok, to gani nan zuwa.
In ka bi uwa, ka bi uba, duniyar nan babu tabbaci. Rayuwar kowa asali, mutuwa kowa yake jira. Aikata gaskiya, ka girbi gaskiya, wataran sai labari.
Dadi, ka kira shi kun haɗu kuwa?
Eh, na kira shi. Gani ina jiran sa inda ya ce in jira shi. Ina zaune ina jiran sa.
Ok. Idan kuka gama zan sake kiranka.
Ok, to shikenan.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
Wato abin da ya sa na ce ku zo ina son ganin ku, ana dab da sake mai da ni kotu. Idan aka mai da ni wannan kotun, abin da nake fata in Allah ya yarda, kun ga daga wannan zuwan ina tabbatar muku in Allah ya yarda ba zan sake dawowa gidan nan ba. Daga can gida zan wuce. Dawowa.
Alhaji, kana so ka ce mana akwai wasu hanyoyi da ka bi ko kuma kana da hanyar da za ka iya bi ya zama in aka koma kotun nan ba za a dawo da kai wannan gidan yarin ba?
Na'am? Gali kenan. Ai in ka ji ana hanya, su Alhaji Sada su ke da hanya. Shi yasa ba ma jin kunyar a kira mu 'yan hanya. Hanyoyi.
To, Alhaji, kaga kai da yake kana da kuɗi.
Eh, Fat.
Ka nema wa kanka mafita. Amma mu kuwa da yake ba mu da ko sisi, kuma ba mu san kowa ba, ga nan za ka tafi ka bar mu a cikin zillimi.
Fat, kana da ni kake cewa baka da kowa? Kar ka ƙara cewa baka da kowa. Tunda kana da ni, ni kuma ina da Allah. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ku dai ku ci gaba da addu'a kawai. Ku ci gaba da addu'a idan na fita na shaƙi iskar 'yanci. Ina tabbatar muku, kun san sunanku? Fitattu.
Allah ya sa.
Alhaji, dan Allah muna neman wata alfarma.
Eh? Na'am.
In har Allah ya sa aka koma kotun nan kuma aka yi nasara, dan Allah kakka manta da mu.
Gali.
Na'am.
Ai ko zan manta wani a rayuwata, ku ba zan manta da ku ba. Yara ne ku masu ƙwazo. Kuma idan yanda muke gino ku a cikin irin wannan sabga tamu, idan ba ku ginu kun zama bayan ba mu za ku ɗora ba, ai mun yi abin kunya. Kwantar da hankalinka. Saboda ƙarfin imani da yaƙini da nake da shi na cewar in aka kai ni kotun nan ba fa zan dawo nan gidan ba. Shi yasa ma tuni na ba da umarnin za a ƙaro muku omo da sabulun wanka da magi. Ƙwarai kuwa. A sama muku har mayafin rufa ma na ce duk a yi ƙoƙari na bi hanyoyin da na ga za su canza muku kafin in fita ku ji kirana.
To, Allah ya sa haka Alhaji.
Amin. Kawai abin da nake so da ku, ku ci gaba da addu'a. A tsaya tsayin daka a yi min addu'a. In na fita in samu nasara, kar in sake dawowa wannan ƙungurmin gidan. Kai, Gali, kai dama kai ne kake yawan wasa da ibada. To abin da nake so da kai, Kaga akan wannan kadamin ni addu'a da nake buƙata da kai, ka koma sallar dare in kai sujada. Ba ruwanka, kar ka nema kanka, ka roki Allah ga Alhaji Sada Investment. Allah buɗa masa hanya ya fita. Ina fita to ni a can waje a nan ni kuma zan yi tawa sujadar in sake gaya wa Allah in bi hanyoyin da zan bi duk ku fita.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya fitar da mu ma Fahad.
Amin.
Insha Allah za a yi haka. Allah ka mana agaji Fahad.
Amin Gali, amin.
Allah ji tausayin mu.
Ka ce Allah ya kamun agaji.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance, halin da ya ce, shi ƙuntata ce. Alhaki na sa a zauce, wasu sun fi sace ko ɗaukaka ce. Shi yaƙin wani in ka ƙwace ko ka sace, daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar kan ba. Alhaki ka ɗauna na ka kuma ɗauna wance ka cure guri guda. Alhaki ka cuci na ka kuma cuci wance wai kai faharin kaɗa.
Na baka wahala ko?
Babu komai.
Na zaɓi mu haɗu a nan gurin ne domin zai fi sirri.
Na fahimta.
A'a, ya jakan babu nauyi kuma? Nawa ne a ciki?
Miliyan 3 ne.
Miliyan 3 kuma?
Ƙwarai. Haka ya ce in kawo ma.
Amma ka tabbatar iya abin da ya baka kenan?
Na tabbatar da haka.
Ok, ba damuwa. Na gode.
To, sai an jima.
To shi kenan.
Bayan kotu ta saurari dukkanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren masu ƙara da kuma ɓangaren wanda ake ƙara. Kotu ta gamsu da dukkanin hujjojin da aka gabatar mata. Sannan kotu ta tabbatar da cewa Alhaji Sada ya aikata dukkanin laifuffukan da ake tuhumarsa da su. Na farko shine laifin damfara da almundahana wanda ya shafi mutane fiye da 100, tare da wawure miliyoyin kuɗaɗe sama da naira miliyan 1,500. Sai kuma laifi na biyu, kotu ta tabbatar da zargin da ake yi masa na kashe wani mai suna Muktari ta hanyar amfani da ƙarfi a wani hotel a jihar Legas. Don haka wannan kotu mai adalci, bisa la'akari da sashi na 319 na kundin aikata manyan laifuka ta ƙasa. Don haka wannan kotu mai adalci ta yanke wa Alhaji Sada hukuncin kisa ta hanyar rataya. Su kuma mutanen da suke bin sa bashi wanda bai biya ba, kotu za ta karɓe dukkanin kadarorin da ya mallaka. Domin ta sai da su, ta biya su kuɗaɗensu da suke binsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barista, a haka bai faru?
Duk abubuwan da ka ji haka ne. Alhaji yana gidan yari, an yanke masa hukuncin kisa.
Kun yi sakaci barista, yadda Alhaji yake da kuɗi bai kamata ku bari a yanke masa hukuncin kisa ba. Sai ka ci ba mu san ko ba a ƙasar.
Maganar gaskiya, shari'a Alhaji ta ɗauki hankalin mutane domin ba laifi ɗaya ake tuhumarsa da shi ba. Laifuka ne da yawa. Idan hukuma ba ta yi abin da ya kamata ba, to mutane za su yi ƙorafi ko kuma su ɗau doka a hannunsu. Allah.
Idan mutane suka yi ƙorafi sai me? Yau aka fara? Mutane nawa ne suke aikata manyan laifuka irin wannan da ƙarshe a wanke su su ci gaba da harkokinsu?
A to, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai alƙalan da suke kamanta adalci. Su ma jami'an tsaron akwai masu gaskiya, ba ko da yaushe ake samun irin wannan damar ba.
Ka ga barista, dakata da Allah, bayan da lokacin da zan tsaya na sauraron irin wannan labaran kan naka, dan ba shi yasa na kirawo ka ba. Ina so ka shirya min ganawa da Alhaji tunda kai ne lauyansa.
A to, ba damuwa. Zan je in roƙa a ba mu izinin gana da shi kamar yadda ka buƙata.
Ina jiran ka.
Kai, Sadiq, ina za ka je ne?
Zan je kai typesetting ne baba.
Mene ne kuma typesetting?
Shi ne abu na farko da ake fara yi kafin a buga littafi.
Amma dai ba kuɗi ake bayarwa ba.
A kuɗi za a bayar mana baba, ka san shi ai buga littafi da kake gani daga farko har ƙarshe kuɗi ake kashewa.
Sadiq, to ba ka iya ba, me zai hana ba za ka yi abinka da kanka ba?
Ba ni da kwamfuta ne, shi yasa dole sai na kai masu kwamfuta sun yi.
To yanzu me kake so?
Eh, baba ɗan canji ne dai in akwai ko 200 haka dai a taimaka mun.
Yanzu dan Allah Sadiq, ina kuɗin da aka baka rabin albashi lokacin da kake kwance a asibiti?
Ai wannan kuɗin baba ina dawowa na ɗauka na kai musu saboda kar in kashe kuɗin a banza. Yanzu aikin ne ma zan kai mishi.
Tun da kai Allah ya ɗora maka wannan asara, ka je can ka ƙarata. Amma kowanne jarrabawa aka barka da ita Sadiq, ta ishe ka tashin hankali a duniyar nan. Allah ya shirye ka.
Amin amin baba, ba komai, a ci gaba da yi mana addu'a komai zai daidai.
Sai ka dawo.
Allah ya sa.
Alhaji, ya ake ciki ne?
Ina Hamza, aikin gama ya gama. Aikin gama ya gama, kawai mu yafi juna.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka Alhaji. Kar wani abu ya ƙara tayar maka da hankali.
What?
Zan tafi Plan B.
Plan B?
Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa, na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa, na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, Alhaki, alhaki,